Mijin fitacciyar tsohuwar jaruman nan Fati Ladan, Alhaji Yarima Shettima, kuma shugaban ƙungiyar nan ta matasan Arewa wato AYCF, sun faɗi dalilansu na son ɗan Arewa ya ci gaba da mulkin Najeriya a 2023. Alhaji Yarima Shettima ya ce Arewa ce za ta fitar da shugaban ƙasa a 2023 bayan Buhari ya kammala wa'adin mulkinsa. Shettima, wanda shine shugaban ƙungiyar Arewa Consultative Forum wato AYCF, ya ce gwamnati mai ci yanzu ba ta yi wa Arewa gata. Shettima ya ce Arewa ba za ta taɓa barin mulki ya kubuce mata ba, saboda bayan shi babu wani abu da take da shi. Shugaban ƙungiyar na Arewa Consultative Forum, Alhaji Yarima Shettima, ya ce yankin Arewa ne za ta fitar da shugaban ƙasa bayan shugaba Muhammadu Buhari ya kammala wa'adinsa a 2023. Wata jarida ta rawaito cewa Shettima ya yi wannan jawabin ne cikin wata hira da aka yi da shi a jaridar New Telegraph a ranar Juma'a 21 ga watan Yuni. Shugaban na AYCF ya ce gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari bata tsinana wa yankin Arewa komai ba, inda ya ce gwamnati mai ci yanzu ta mutanen mazaɓar kudu maso yamma ce. Ya ce ban san wanda zai zama shugaban Najeriya na gaba ba, sai mun ga waɗanda za su fito takara. Sai dai idan ana maganar yankin da zai fitar da shugaban ƙasa a shekarar 2023, na daɗe ina nanatawa cewa Arewa ce za ta fitar da shugaban ƙasa, kuma kamar yadda kake gani abin na fitowa fili. Ba na tsokaci kan abin da ban da tabbas a kansa. Mun tabbatar cewa wannan gwamnatin ba ta tafuka wa 'yan Arewa komai ba, wannan gwamnatin ta yankin kudu maso yamma ce, su ne suke kwashe komai. Shettima ya kuma ce shugaba Muhammadu Buhari ne kaɗai yake riƙe da jam'iyyar APC, kuma jam'iyyar za ta rushe kafin shekarar 2023.
Ya fara kafin ya karye a sha wuya.